Mafi haɗarin ciwo da bawa zai samu kansa a ciki a rayuwa shine a ce ya rafkana, ya gafala. Mun yi bayani game da illa da rafkana take yi wa bayin Allah daga lokacin da aka ce ta afka musu. Allah wurare da yawa a cikin Alkur'ani ya ja hankalin bayi, wato su zam a faɗake a cikin rayuwa. Su zam a faɗake a cikin rayuwa. A wani wuri Allah na cewa iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun.
اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون. لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce iqtaraba lin-nasi hisabuhum. Allah ya ce hisabin mutane ya kusanto su. Alkiyama ta zo dab da dab, a tsaida mutane a yi musu hisabi. Allah ya ce ya zo dab da dab, wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Allah ya ce amma ga mutane a cikin wani irin rafkana. Allah ya ce suna masu bijirewa. Duk lokacin da mutum ya rafkana, to dole kuma bijirewa ta shigo cikin rayuwarsa. Iqtaraba lin-nasi hisabuhum. Allah ya ce hisabin mutane ya kusanto su. Mutuwa ta zo dab da ta cin musu, alkiyama ta zo dab a tsaya a musu hisabi ya zo dab da su. Allah ya ce wa hum fi gaflatin mu'ridun. Allah ya ce amma ga mutane a cikin wani irin rafkana. Allah ya ce suna masu bijire. Ma ya'tihim min dhikrin min rabbihim muhdathin illa istama'uhu wa hum yal'abun. Allah ya ce ba wani sabon wa'azi, sabon wahayi da zai zo musu daga ubangijinsu face ya zo suna masu sauraronsa. Allah ya ce amma suna cikin wasanninsu da shagalarsu. Jiya an saukar da waɗansu ayoyi na Alkur'ani, sun saurara sun ji, ba su bi ba, ba su yi aiki da shi ba. Shekaran jiya an saukar da waɗansu ayoyi na Alkur'ani ko wata sura ta Alkur'ani, an karanta sun ji, ba su bi ba, ba su gyara ba. Allah ya ce to gashi yau ma an saukar sun ji, ba su bi ba, ba su gyara ba. Ma ya atihim min zikirin min rabbihim muhdasin. Allah ce ba wani wa'azi, wani wahayi sabo da za a yi wadda zai zo musu daga ubangijinsu illasta ma'uhu face sun saurare shi, wa hum yal'abun, suna masu wasa, suna masu shagala. Lahiyatan qulubuhum. Allah ce zukacinsu suna rabka. Mun yi bayani game da illa mai muni da rafkana ke ma bawa, shine daga lokacin da bawa ya rafkana, wannan cuta ta gafala ta cimma bawa, to suka cutar takan lalata duk wani abun da zai amfane shi ko ya hankalta. Jama'a mun fahimta? Idan mutum ya rafkana, to wannan ciwo na rafkana daga lokacin da mutum ya fada ciki, illar da rafkanar za ta fara mishi shine dukan sense organs nashi sai ta lalata su. Abinda in an ji za a ankara, shi in ya ji ba zai ankara ba. Abinda in an gani za a ankara, shi ko ya gani ba zai ankara ba. Abinda in an taba ko ya taba ka za ka ankara, shi abin ko ya taba shi ba zai ankara ba. Duk wani abin da za a hankalta da shi, jama'a, wadda ya fada cikin rafkana shi baya hankalta. Da yawa a cikin Alkur'ani Allah ya ambaci akwai wadda sai ran da zai bar duniya tukuna sai ya farka. Wani sai an sa shi a kabari ya ankara, wani sai an je za a yi hisabi ya ankara. To shi yasa Allah ya yi ta ankarar da bayi, kullum ka zam a faɗake, kullum ka zam a faɗake, kullum ka zam a ankare. Mun yi bayani game da abubuwan da suke jawo rafkana da kuma abubuwan da ya kamata bawa ya lazimce su Domin kullum ya zama a faɗake a cikin rayuwarsa. Darasinmu na yau za mu yi bayani game da illolin rafkana akan addini. Akwai waɗansu abubuwa a matsayinka na musulmi wadda ka yi imani da Allah da ranar ƙarshe, ka yi imani da Allah, ka yi imani da dukkan rukunan imani, wato ya kamata waɗannan ababa ka zama a ankare da su a kowane lokaci. Jama'a, mafi asaran abun da za ka yi a rayuwa shine asaran addini. Mafi munin abin da mutum zai yi asara a rayuwa shine asaran addini. Idan mutum ya yi asaran addini, ya yi asara mafi ƙololo wadda babu wata asara kamar ta, kuma babu wani abu da zai iya maye mishi gurbin wannan asara da ya yi. Saboda haka addininka ya zama yana gabanka, kana lura da me kake yi, abin ya dace ko bai dace ba. Yadda aka ce ka yi addini, haka kake addini ko ba haka kake addini ba? Domin in ka rasa addini, ka rasa komai. Da yawan musulmai suna amsa sunan addinin ne, amma ba su ankara cewa abin fa da ake nufi da addini ba shine su suka riƙe a matsayin addini ba. Saboda haka kowane musulmi ya zama a ankare, ya zama a ankare. Mafi tsadar abin da in yayi asara a rayuwarsa ita ce babbar asara, shine asaran addini. Wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin.
الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Allah ya ce duk wani wanda ya je ya riƙe wani abu da sunan addini kuma ba musulunci ya riƙe ba, falan yuqbala minhu, ba za a karɓi wannan abun da ya yi a matsayin addini ba. Wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Allah ya ce a ranar lahira yana daga cikin asararru wadda suka yi asara. Ba mafi munin asara kamar mutum ya yi asaran addininsa. Jama'a, muna fahimta? Abu na farko da ya kamata kowane musulmi ya zama a faɗake a kansa game da addininsa shine tuna ankara akan wace manufa Allah ya halicce ka. Jama'a, muna fahimta? Karkara kana daga wannan. Menene dalilin da ya sa Allah ya halicce ka? Meye dalilin da ya sa Allah ya ƙirƙiri halittarka ya kawo ka bayan ƙasa? Wannan dalilin shine don ka kaɗaita shi da bauta. Karka dinga manta wannan. Ba ka zo duniya don harkokin kasuwanka ba ne. Ba ka zo duniya domin harkar ofis ɗinka ba ne. Ba ka zo duniya don harkar noma da kiwo ba ne. Ba ka zo duniya don harkar kasuwancinka ba ne. Akwai dalilin da ya sa Allah ya ajiye ka a bayan ƙasa bayan ya halicce ka. Wannan dalili shine don ka kaɗaita shi da bauta. Saboda haka lokacin da za ka tafi ofis ka zama a ankare, lokacin da za ka tafi gona ka zama a ankare, lokacin da za ka tafi kasuwa ka zama a ankare, lokacin da za ka tafi wajen sana'arka ka zama a ankare, lokacin da kake tare da iyalanka ka zama a ankare. Ka sani duk abin da kaga kana yi a duniyan nan ba wannan dalilin ne kawo ka duniya ba. Dalilin kawo ka duniya shine don ka yi addini, shine ka bauta ma Allah. Bautan Allah shine addini. Dalilin da ya sa Allah ya samar da mu dukanmu nan shine don mu yi addini. Duk wani abun da ba addini ba to abun ribar kafa ne. Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun.
والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ba mu halicci aljanu da mutane ba sai don su bauta mana.
Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ce ban halicci aljanu da mutane ba, Allah ce sai don su kaɗaita ni da bauta. Mun ji dalilin halittar mu? Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Allah ya ce ba abin da nake buƙata abun mutane da aljanu. Allah, meye abin da kake buƙata su yi? Allah ce su kaɗaita ni da bauta. Ma uridu minhum min rizqin. Allah ce bani da buƙatar wani arziki, kowane irin nau'in arziki ne daga gare su. Wa ma uridu an yut'imun. Allah ce kuma bani da buƙatar ciyarwa ko wata buƙata a gunsu. Iya abin da aka halicce ka don shi shine don ka bauta ba. Jama'a, wannan ka zama a ankare da shi. Dalilin zuwanka duniya shine don ka bauta ba. Dalilin zuwanka duniya shine don ka bauta ba. Duk abin da za ka yi a rayuwa, ka sani wannan abun da za ka yin ba shi ne dalilin da ya sa Allah ya halicce ka ba. Allah ya halicce ka ne domin ka kaɗaita shi da bauta. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun.
اعبدوا ربكم الذي khalaqakum والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ba mu ba kenan? Allah sai ya ce ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum, ku bauta ma Ubangijinku wadda ya halicce ku, ya halicci waɗanda suka gabace ku. Kaga kenan alaƙar halittar bauta ne. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, Allah sai ya ce ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, ku bauta ma Ubangijinku wadda ya halicce ku, wato ya halicce ku ne don ku bauta mishi. Walladhina min qablikum, kuma shi ya halicci waɗanda suka gabace ku su ma don su bauta mishi. Allah ce la'allakum tattaqun, don ku zam masu tsoron Allah da kiyaye dokokin Allah. Jama'a muna fahimta? Irin waɗannan ayoyi da suke nuna dalilin halittar bawa shine kaɗaita Allah da bauta suna nan da yawa a cikin Alkur'ani, suna nan da yawa cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka a kowane lokaci ka zama a farke, dalilin halittarka shine don ka bauta ma Allah. Idan ka rabkana da wannan, ka ɗauki addini wani abu ne kawai da za ka yi shi, amma baka fahimci shine dalilin da ya sa aka halicce ka ba, to za ka yi addini bai bai, ƙarshe kuma Allah ba zai karɓa ba. Kullum ina buga misali, kamar ɗalibi ne da ya tafi jami'a wata jiha ko ya tafi jami'a wata ƙasa. Idan ya isa wannan jami'an, zai je ya samu ƙungiyoyi daban-daban. Kowace ƙasa ya je zai iya samun ƙungiyan ɗalibai 'yan ƙasansu. Ta yiwu ma ya samu ƙungiyan ɗalibai 'yan jiharsa. To inda wannan ɗalibin zai duƙufa da kula da waɗannan ɗalibai waɗanda suka fito daga ƙasa ɗaya ko suka fito daga jiha ɗaya, idan wannan ya samu matsala na jarrabawa zai yi faɗi tashi ya ga yaya za a warware matsalar. Idan wannan ya samu matsala a makaranta za a kore shi, zai yi faɗi tashi ya ga yaya za a warware matsalar. Idan wannan ɗalibin bayi da lafiya zai tashi tsaye ya ga yaya za a yi a yi jinyansa. Idan wannan zai dawo gida bayi da kuɗin jirgi zai yi faɗi tashi ya ga an samar mishi da tiket. Wannan idan zai koma bayi da hanyar komawa zai yi faɗi tashi ya ga an taimaka mishi. Ai duk waɗannan ayyukan ayyukan alkhairi ne. Amma fa idan bai yi abin da ya dace a jami'a ba, za ta kore shi. Jama'a mun fahimta? Duk wannan ɗawainiya da zai yi tare da duk abin da yake yin nan ayyukan alkhairi ne, amma idan bai yi abin da ya dace a wajen karatunsa ba, wannan ba zai hana kuma jami'a ta kore shi ba. Jama'a mun fahimta? Dalilin da zai sa a kore shi shine duk abin da yake yin nan ba shi ya kawo shi makarantar ba. Jama'a mun fahimta? Dalilin da zai sa a kore shi, wannan aikin alkhairi da ya dukufa a jami'a ba shi ya kawo shi jami'a ba. Abin da ya kawo shi jami'a, Ya yi karatu, ya samu sakamako mai kyau. To idan ba wannan abin ya yi ba, to zai bar jami'an da ɓacin rai, zai bar jami'ar yana kuka. Jama'a, mun fahimta? Tare da cewa abin da yake yin abu ne mai kyau. Duk abin da za ka yi a duniyan nan, idan ba addini ba ne, za ka bar duniya a ɓacin rai. Idan ba addini kai ba, za ka bar duniya a ɓacin rai, za ka bar duniya a cikin takaici. Amma idan ka tsare wannan mafi girman haƙƙi na kaɗaita Allah da bauta, to dukkan waɗannan ayyukan alkhairi da ka yi, kasuwancinka, ofis ɗinka, nomanka, kiwonka, sana'arka, duka zai zama maka ribar kafa, kuma za ka yi farin ciki da shi. Jama'a, muna fahimta? Saboda haka a kowane lokaci ka san cewa dalilin da ya sa Allah ya halicce ka shine don ka bauta mishi. Dalilin da ya sa Allah ya halicce ka shine don ka bauta masa. Kar ka yadda wani abu a rayuwa ya ɗauke maka hankali. Mun fahimci wannan? Abu na biyu, idan ka fahimci cewa dalilin da ya sa Allah ya halicce ka shine don ka kaɗaita shi da bauta, to abu na biyu shine ka sani kuma wannan bautan Allahn kaɗai ake bautawa, ba a haɗa shi da wani a cikin bauta. Allah kaɗai ake bautawa, ba a haɗa Allah da wani a cikin bauta. Shi yasa Allah sai ya zam duk al'ummar da ya ɗaga a bayan ƙasa sai ya turo manzo ko manzanni saboda su zo su nuna wa mutane yayi za a yi addini. Jama'a, muna fahimta? Yanzu ka fahimci Allah ya halicce ka ne domin ka bauta mishi. To yanzu akwai buƙatar kuma ka san yaya ake bautan. Ba da ka za ka yi bautan ba. Dole ka san yaya ake wannan bautan. To da yawa a cikin musulmai sun yarda Allah ya halicce su don su bauta mishi, ya wajabtar musu da riko da addini, amma yadda da su yi addinin wannan kuma sai ya zama da ka suke yi. Jama'a, mun fahimta? To idan baka ankara ba, za ka ƙara rayuwarka kana yin wani abu da sunan addini kake yi, sai ka je gaba ga Allah a ce ma ba addini kai ba. Jama'a, mun fahimta? Kowace al'umma, kowace al'umma Allah sai da ya tada manzo, manzon ya zo ya nuna mata abin da ake nufi da addini. Saboda haka abu na farko da manzanni suka zo da shi don nuna ma bayi meye addini shine kaɗaita shi Allah da bauta. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha wajtanibu taghut.
رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
Allah ya ce walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan. Allah ya ce hakika mun tada manzo, mun aika manzo cikin kowace al'umma. Idan manzon ya je yakan ce ani ibudullaha, ku bauta ma Allah, wajtanibu tagut, ku nisanci duk wani abu da ake bauta mai koma bayan Allah. Jama'a, mun fahimta? Duk wani abun da za a riƙe a bauta mai koma bayan Allah, duk manzon da ya zo yakan gaya ma al'ummarsa cewa Allah kaɗai ake bautawa, ba a bauta ma wani koma bayan Allah, kuma ba a bauta ma wani tare da Allah. Jama'a, mun fahimta? Shi yasa inda zaka bi irin Suratul A'raf, irin Suratul Yunus, irin Suratul Hud, zaka ga duk manzon da ya zo yana fara magana, abin da zai fara gaya wa mutanensa shine ku bauta ma Allah, ba ku da wani abin bauta da gaskiya koma bayan Allah. Laqad arsalna Nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi ibudullaha.
إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
Manzo na farko da Allah ya aiko a bayan ƙasa shine Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Allah ya ce laqad arsalna Nuhan ila qaumihi, hakika mun aiki Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam zuwa ga mutanensa.
Faƙala ya ƙaumi, sai ce ya ku mutane na, ubudullaha, ku bauta ma Allah, malakum min ilahin ghairuhu, ba ku da wani abin bauta da gaskiya koma bayansa. Kun ji abin da Annabi Nuhu ya faɗa?